To wannan ina gwamnati? Ba gwamnati ba ce wannan. Azzalima ce kawai, ka fito fili ka faɗi, azzalima ce. Da yawa yawan shugabannin da muke samu a Najeriya, muna samun shugabanni ne amma ba su mori mashawarta na garin. Yanzu wannan halin da aka jefa al'umman Najeriya a ciki, mashawartan shugaban ƙasar nan da kake gani, wallahi su suka jefa Najeriya a cikin wannan halin. Su suka jefa mu a cikin wannan halin. Yanzu common a Najeriya yanzu ana rayuwa wacce ɗan Nijar ya fi mu sauƙin rayuwa. Ya fi mu sauƙin rayuwa. Common ka je nan Benin, Togo, sun fi mu Cotonou, sun fi mu jin daɗin rayuwa. Kuɗinsu ya fi namu daraja. Abinci a wurinsu ya fi sauƙi. Amma mu muna da ƙasar noma. Muna da duk wani resources da Allah yake ajewa a Najeriya. Muna da shi. Amma an ban mu cikin wahala da ƙangi. Buhun shinkafa ɗaya ya gagari talaka. 80,000, 90,000. Nawa ne albashin shi? Nawa ne albashin? Waɗanda ba sa awo yanzu sun koma su suke awo. Kullum sai mutum ya fita zai samu abin da zai ci. Wannan wace irin rayuwa ce? Wayannan shugabannin fa Allah fa sai ya tambaye su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda Allah ya ɗora shi akan shugabancin al'ummata ya kuntata mata, manzo Allah ya ce Allahumma shaddidhum, ya Allah su ma ka kuntata musu. Yanzu wannan abin da suka jefa 'yan ƙasa, suna ganin muna cikin wahala, su suna jin daɗi, suna cikin daula, komai yi musu ake da cikin albaitul malin dukiyar al'umma, suna morewa suna holewa. Wallahi tallahi ranar tashi alƙiyama sai Allah ya tambaye su. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Suna ganin suna cikin daula, amma masses suna cikin wahala. Al'umma sama da kashi 80 cikin al'umma suna cikin wahala, kashi 20 suna cikin jin daɗi. To wannan ina gwamnati? Ba gwamnati ba ce wannan. Azzalima ce kawai, ka fito fili ka faɗi, azzalima ce. Azzalima gwamnati ce. In dai gwamnati ba ta taimaki talaka ba. Sayyidina Umar a tarihin shugabanci a duniya, arne ya rubuta littafi a cikin shugabanni mafiya adalci bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da ya sa Sayyidina Umar bin al-Khattab a matsayin na biyu. Sayyidina Umar tafiya yake cikin dare, yana kewayawa, yana ganin me al'umma take ciki. Akwai wanda ya kwana da yunwa, akwai wanda yake cikin damuwa. Wucewa zai yi fa, ya tarar da wata mata ta sanya ruwa akan wuta, ba komai a ciki, tana lallashin 'ya'yanta don su yi bacci da yunwa a cikinsu. Tana magana tana cewa wannan shugaba namu Allah sai ya saka mana, ya ban mu cikin wahala, cikin kunci, cikin kaza kaza. Yana jiyo wata katanga, ya kwankwasa ƙofa ya shigo, ya tarar da ita, amma bai nuna mata shine shugaban ba. Ya tambaye ta yaya rayuwa, ya kaza kaza, ta ce wallahi ba yara ma ba su ci komai ba, za su yi bacci. To a yanzu a Najeriya mutane nawa ne suke kwana da yunwa? Wallahi sun suka fi yawa yanzu masu kwana da yunwa. Wasu ba su ƙoshi ba, wasu kwana da yunwa, haka ake rayuwa. To wa'annan shugabanni ne ka ce Allah ba zai tambaye su ba? Allah sai ya kama su. Allah ya kiyaye kawai. Wallahi kowa sai ya girbi abin da ya shuka. Duk abin da suka yi, suna ganin suna hawa manya-manyan motoci, billions of naira, suna hawan jirage, suna jin daɗi. Ranar tashin alƙiyama za a tsayar da su. Mutum bai isa ma ya ce shine shugaban ƙasa ba ma. Ɓoyewa zai yi, bai isa ya ce ba. Saboda aka fara aka sashi akan account ɗin abubuwan da yake yayi, wallahi ba zai iya kuɓuta ba. Nan gaba fa a duniya, a ƙarshen duniya sai an fara cewa wane shigo ka zo ka zama shugaban ƙasa, yana cewa wallahi ba zan yi ba. Manzon Allah ya ce lokacin zai zo. Ana cewa gwamna zo kai gwamna, ya ce a'a ba zan yi ba. Zo ka zama ciyaman, ya ce a'a ba na yi. Mutane suna gudun shugabancin. Ka duba fa a zamanin manzon Allah, manzon Allah wani daga cikin sahabbansa ya ce, ya roƙe shi ya ce manzon Allah ka sani in zama shugaba a wuri kaza. Manzon Allah ya ce a'a ba za ka iya ba, domin kana da rauni, kuma fa innaha amana, domin kuma ita amana ce.
Kuma za a tambaye ka akan ta. Shugabanci ba kenan. To mu masu raunin muke ɗaukowa muna sawa. Masu raunin su za a kawo a ce su ne shugaban ƙasa, wanda tafiya ma ba zai iya yi ba, zai faɗi. A kawo su a ɗora su a ce su ne shugabannin ƙasa. Mutum yana gyangyaɗi a kawo mai takarda ya signing, shikenan ya jefa al'umma cikin wahala. Allah ya tsare mana. To ina ganin za mu dakata a nan insha Allah ta'ala. Sati mai zuwa sai mu tashi a inda muka tsaya. Abinda muka faɗi daidai daga Allah ne, abinda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana kurakuranmu. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.